A bidiyo da na yi sati 3 da ya wuce, na yi bayani cewa duk mai ciwon shuga wanda yake da niyya ya yi azumi, ya kamata ya je wurin likitansa ya duba lafiyansa, ya tabbatar zai iya yin wannan azumi. Amma na lura cewa mutane da yawa ba su samu dama sun je wurin likitansu ya duba su sosai ba. So ga wanda ba su samu dama ba, zan gwada muku abubuwan da ya kamata a yi, gwaje-gwajen da ya kamata a yi don ka san yanayin lafiyanka, kuma ka san ko ka shirya yin azumin nan ko kuma za ka ƙara gyara. Na ɗaya shine dole ka yi glycated hemoglobin, wanda ake kira HbA1c. Shi ne yake gwada mana ya shugan ka ya kasance, ko yana da kyau ko babu. Eh, na san ana yin fasting, ana yin random, amma shi glycated hemoglobin yana haɗa su su biyu na wata 3, sai ya gaya mana yadda shugan ka yake. Muna so glycated hemoglobin ɗinka ya kasa 7%. Muddin ya wuce 7%, ya nuna cewa baka gama shiryawa yadda ya kamata ba. Ya kamata ka ƙara ɗamara, ka gyara shugan ka yadda in ka shiga azumi ba za ka samu damuwa ba. Na gaba kuma, ya kamata ka yi gwajin koda, renal function test, a duba lafiyan kodanka. Don wanda suke da damuwa da koda, musamman tsananin damuwa da koda, ba za su iya azumi ba. Kuma wanda suke da damuwa da koda, ya kamata a yi ƙoƙari a managing ɗin shi yadda ya kamata, don kana da damuwa da koda kuma kana azumi, za ka samu azumin da wahala sosai. So dole a yi gwajin koda. Na gaba kuma, dole a yi gwajin cholesterol, ya cholesterol ɗinka yake. Don in cholesterol ɗinka na da damuwa, kana cikin hasarin samun heart attack. Kuma kun san cewa a azumi wani lokaci stress ɗin azumi zai iya sa ka cikin hasarin samun heart attack in dama already kana da damuwan cholesterol. So yana da kyau a gwada cholesterol a gan ya cholesterol yake. Na gaba kuma, yana da kyau sosai a gwada ita zuciya. Za a iya yin ECG, wanda za a sa wayoyi a ƙirji a duba yadda zuciya yake bugawa da yadda zuciya yake. Muddin zuciyanka akwai damuwa, yana da kyau ka nemi magani, don in ka fara azumi kuma zuciyanka ba lafiya, gaskiya ba za ka samu da sauƙi ba. Na ƙarshe kuma, dole a duba lafiyan kafanka. In kana jin raɗaɗi, ka nemi maganin raɗaɗi da wuri. Banda haka kuma, ka duba duk kafanka ka gani ko akwai ciwo. Muddin akwai ciwo, ya kamata a magance shi, don muddin ƙwayan cuta ya shiga inda ciwo yake a kafa, za ka gani cewa ba za ka iya yin azumi ba. Kuma yana da kyau ka duba kafanka, duk inda akwai ciwo, maza a nemi magani a samu sauƙin wannan ciwon kafin a shiga azumi. So ina da fatan kun gane cewa duk mai ciwon shuga da zai azumi, yana da kyau ya je ya yi gwaje-gwaje, ya san lafiyansa yadda zai samu azumi da sauƙi ba da wuya ba.